اللهم صل على محمد وآل محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين، سيدنا مولانا وحبيب قلوبنا محمد صلى الله عليه وآله الطيبين الطاهرين وأصحاب المنتجبين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Muna hadisi na 25, hadisin da ya magana akan shakku da waswasi. Wannan hadisi an same shi bi sanadai muttasil ila shaykhul muhaddisin wa afdaluhum Muhammad bin Yaqub al-Kulaini rahimahullahu ta'ala, an Muhammad bin Yahya, an Ahmad bin Muhammad, an Ibn Mahbub, an Abdullah bin Sinan قال: ذكرت لأبي عبد الله عليه السلام رجلا مبتلى بالوضوء والصلاة، وقلت: هو رجل عاقل. فقال أبو عبد الله عليه السلام: وأي عقل له وهو الشيطان؟ فقلت له: وكيف يطيع الشيطان؟ فقال: سله هذا الذي يأتيه من أي شيء هو، فإنه يقول لك من عمل الشيطان. Wannan hadisi shine hadisin da Imam yake sharhinsa. A hadisi ne da aka same shi daga Abdullahi bin Sinan, yake cewa na ambata, na faɗawa Abi Abdullahi, wato Imam Jafaru Sadiq, bayanin cewa ita wannan cuta na zuciya wacce ake tsoron idan mutum bai yi hankali ba, bai ɗauki matakai ba, za su iya kai shi zuwa ga halaka na har abada da shaƙen cewa yake dawwamamme a rayuwarsa duniya da lahira. To hanyar maganinta kamar yadda ake magance sauran cututtuka ne na zuciya, kamar amradul qalbiyya, kamar yadda ake magance sauran cututtuka ne na zuciya. To da waswasi, idan mutum waswasi ya bar waswasi ya katutu a zuciyarsa har waswasi aure ka zama abocin shi kuma zama kayan waswasin. Waswasin nan zaka kana gani kankanin abu ne, to zai iya kai ka ga halaka na har abada. Ya zama kawai ka zo ka kana tsammani kana bautan Allah, amma bautan shaiɗan ki, sai zama mutum ya tafi duniya da lahira. Allah ya tsare mu. Zaka yana ga cikin cuta wanda yake mai haɗari a rayuwar shi mutum. To cutar da yake da wani haɗari, kaga ya zamo lazim wajibi akan mutum in ya zamo ya jarabtu da waswasi ya ɗauki matakai na magancewa. Hulatin wa yusri zai iya wa magance wannan cuta ɗin ta hanyar ilimi kuma aiki sauƙi yawa. Idan mutum ya zamo ya ɗauki matakai san menene matsayin waswasi, wani irin hatsari yake da shi a rayuwar mutum musulmi ma'abocin ibada, kuma wani irin cutarwa zai mishi a rayuwarsa a duniya da lahira, ya samu na ilimi, ilmin nafi akan wannan, wato ya samu bayani cikakke, ya fahimci ainihin hatsarinsa da kuma cutansa a duniya da lahira, to zai tashi cikin sauƙi don magance wannan cuta ɗin. To shine Imam yake cewa fa yajibu awwalan, abu na farko ga mai cutan waswasi, abu na farko da ake so kai shine an yush'ira al-insan bi annahu saqim, ka yarda cewa kai baka da lafiya. Domin waswasi rashin lafiya cuta ne, cuta ko ba na gangan jiki ba, na zuciya. To ka yarda cewa kai fa baka da lafiya, hatta ya tsafi sabil mu'alija, har mutum ya zamo ya tashi ya yi sa'ayi, ya ɗauki matakai wajen neman magani da zai magance wannan cuta. Kaga idan mutum ba shi lafiya, aka ce baka lafiya, ya ce lafiyansa ƙalau, zai tashi ya nemi magani? Zai tashi ba. Ka ko da ma an kawo mishi magani, zai ce ku ne ba ku lafiya, ni lafiya ta ƙalau, ba zai sha magani ba. To amma in tun farko mutum ya san cewa wannan rashin lafiya ne, kuma rashin lafiyan yana da haɗari in ya bi Ya girmama a jikinsa. To kaga dole zai tashi ya nemi ainihin magani domin ya magance wannan cuta. Imam ke cewa walakin nan naqas yukamminu fi anna shaytan qad yuzayyinu lahu al la yura fi hadha al-miskin nafsuhu maridan. Sai dai abin da yake mai haɗari wanda yake tauye mutum, to yana ɓoye ne a cikin makirci na shaiɗan, domin shaiɗan zai ƙawata wa mutum cewa ainihin shi fa lafiyansa ƙalau, shi lafiyansa ƙalau. Zai ƙawata maka cewa mutane ne suke ganin baka lafiya, amma kai lafiyanka ƙalau. Qad yuzayyinu lahu al-umur ala mustawa la yura fi hadha al-miskin nafsuhu marida, ta yanda zai zama cewa shaiɗan ya ƙawata maka, ya ƙawata maka kaga cewa ai kai lafiyanka ƙalau. Wa innamal akharuna yarawnahu munharifan an sabil wa ghayra muktarisin biddin. Kawai sauran mutane suke ganin sa a matsayin wanda ya zama munharif daga tafarki, wanda kuma wanda bai damu da addini ba haka, amma shi lafiyansa ƙalau. Bilasani ma zai ringa kallon sauran mutane ne su ne ma ba su lafiya ɗin. To abu na farko kenan da ake so, ba kowa yake ganewa yana da wannan ciwon ba, saboda galiban cuta na zuciya mutum yana da saɓanin cutan gangan jiki. Cutan gangan jiki kaga in ciwon kai ya same ka dinga jin zafi, kana jin ainihin zafin ciwo ɗin yana damu. In ciwon ciki ne ma haka, in zazzaɓi ne, in ma wani abu na gangan jiki, ka yi tuntuɓe ka ji ciwo a jikinka, ka ga duk wannan abubuwan za su. To amma ita cutar zuciya to galiban takan yi wa mai cutar ne daɗi. Saboda haka ba kowa yake gane yana da cutar zuciya ba. Cutar zuciya mai girman kai za ga baya san yana da girman kai. Mai jiji da kai ma za ga shi ma bai san yana jiji da kai ba. Mai riya ma za ga shi yana ganin abin da yake ai ba, ko da ko yayi munafunci yau an gane shi, gobe an gane shi, zai kawai su mutane kawai dai ko an tsare shi sai shaiɗan ya ƙawata masa. Amma mai haka shi ma duk galiban wayannan cuta na zuciya suke, sai ga shaiɗan sai ya ƙawata maka. Haka abu na farko da ake so ya mu kai da cewa fa wannan cuta ne, baka lafiya, rashin lafiya yanzu ya kama ka. Bayan ka san wannan kuma ka san haɗarin wannan rashin lafiya ɗin, ka san cewa lalle wannan rashin lafiyan yana da haɗari, domin ya fi haɗari da kansa ya kama ka. Saboda ita kansa wanda yanzu za ta kashe mutum, ko mu ce ciwon AIDS ko ciwo kenan, yanzu ga wannan me ake wannan ciwo ɗin da ake fama da shi na corona. To ciwon zuciya ya fi wayannan hatsari, saboda su wannan cututtuka ɗin gangan jiki suke shafa, duk tsananin ciwo baya taɓa ruhinka, amma ciwon zuciya ruhi yake taɓa, yakan shafi imani, yakan shafi imani da makamantansu. Don haka abu na farko shine mutum ya yarda cewa shi lafiya, kuma ya fahimci cewa hatsarin wannan rashin lafiya nasa. Amma al-mu'alija li hadhihi al-afat bi wasitati ilmi fa yakunu bi tafakkur fi hadhihi al-umur. Yake cewa amma magani, hanyar da za a magance, hanyar da za a magance wannan cuta na zuciya ta wasiɗa na ilimi, to yakan kasance ne ta hanyar tafakkuri a cikin wannan al'amura. Haisu yajdaru bil insan an takuna amaluhu wa af'aluhu natijatu tafakkur wa ta'ammul, ta yanda zai a wayi gari ya zamo cewa sakamako na ainihin wannan tunaninsa, an gane ko? Zai zamo cewa aikinsa da zai yi zai zamo sakamakon wannan tunani ne da lura da ya zauna yi. Kaga idan aka ce maka ga maciji ya dumfaro ka, kuma ka san maciji, ka san hatsarinsa da guba da ke tattare shi, sai kana kwance, me za ka yi? Za ka ƙara jan mayafi ne ka rufe jikinka ko me za ka yi? Eh? Kaga ai za ka tashi ne yau ka nemi yadda za ka kare kanka. To abin da ya kamata kenan, Iya fahimtan hatsarin wannan cuta na zuciya. Duk cututtuka na zuciya suna da hatsari, domin sukan sanya mutum ne ya yi asaran duniya da lahira, ya zama taɓaɓɓe a duniyarsa da lahira. To wannan tunanin shine zai sanya ka, shine zai ba da natijan aiki da za ka yi. Amma in baka yarda cewa ga maciji nan yana da guba, in ya sare ka zaka mutu kwab ɗaya, kaga sai la'alla ma an ce ga maciji sai ka ƙara zaman ka, shikenan sai ya zo ya yi sara da sauransu. Amma in ka fahimci hatsarin, to shine sai ka tashi. An gane ko? Shine yake cewa bi an yufakkira fi anna hadha al-amal allazi yuridu an yunjizahu wa yuridu an yaj'alahu mardiyan lillahi ta'ala. Shine ka zauna ka yi tunani cewa wannan aiki da kake so ka yi, in alola ne, idan sallah ne, kana alola don ka yi sallah ko ka yi ibada saboda Allah yarda da kai ne. An gane ko? To min ayi masdarin yakunu wa mimman yu'khazu hatta takuna kayfiyatu bi zalika shakal maksus. Ta wani tushe ne wannan aiki naka zai kasance? Daga ina ka karɓi wannan aikin, kaifiya na aiki din, har ya zamo aikin ya kasance da wannan shakali wanda yake maksus. Wa min alwabi anna al-awwam min an-nas ya'khuzuna min al-fuqa kayfiyat al-amal. Imam yake cewa a sarari ne yake cewa amawa daga cikin mutane. Mun ce amawa mutane da sun kasu kashi nawa ne? Eh? Kashi biyu. Akwai amawa, akwai khasawa. Amma nufin mun ce amawa wanda yake bai kai mustawa na mujtahidi ba. Saboda haka akwai mujtahidi, akwai amawa. Saboda haka duk wanda bai kai matsayin mujtahidi ba sunan shi ba ame, ame ne, ba ame ne shi. Na fata an gane. To kuma daman abin da ya hau kan ba'ame in zai addini, zai karɓi addininsa ne daga wane? Daga mujtahidi, daga malamai zai karɓa abin nan ne. Yake cewa wa min alwabi anna al-awwam min an-nas ya'khuzuna min al-fuqaha kayfiyat al-amal. Sarari ne yake cewa amawa na mutane daga mutane suna karɓan addinin su ne ga malaman fiqh, yadda za su yi aiki, yadda za su yi wala, yadda za su yi sallah da makamantansu. Wa maraji taqlid, marji'o'i aini na taqlid yastanbi'uha min al-kitabi was sunnah wal qawaid al-fiqhiyya. Su maraji'ai wanda ake taqlidi su, sune suke istinbadin hukunci daga alqur'ani da sunna da kuma ka'idodi na fiqh. Sai su fitar da hukunci ga yanda za a yi kaza, ga yanda za a yi tsarki, ga yanda za a zo a yi alola, ga yanda za a zo a yi sallah ko a ainihin wankan janaba ko abin da ya kama da ka. Duk wani aiki na ibada daga ba'ame yana karɓa ne daga mujtahidi ko ainihin marja'i. Wa inda ma narju ila fuqa, lokacin da muka komo zuwa ga malamai faqihai, nasma'u minhum alqadahu fil amal waswasi. To muna ji suna bayani na suka da aibata aiki mai waswasi. Duk malaman fiqhu suna sukan aiki mai waswasi, mutumin da yake bin waswasinsa, mutum da yake bin waswasinsa. Wa yarawna ba'd a'malihi al-batila, kuma suna ganin shashin aiki mai waswasi ɓataccen aiki ne, in yi aiki, aiki ɓatacce ne. Wa inda ma narju ila al-ahadith sharifa, kuma idan muka komo zuwa ga hadisai na manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da Ahlul Bait, ruwayoyi daga gare su, wal kitabul ilahi da kuma ainihin alqur'ani, najidu bi anna alu, za mu samu a cikin ruwayoyi da kuma nassin alqur'ani cewa wanda yake bin wasu wasi, yake bin shakkunsa, yutabaru min ash-shaytan, ana ɗauka, najidu bi anna amalu yutabaru min ash-shaytan, ana ɗaukan aikinsa aiki ne na shaytan. Wa yaj'alu sahihu majnun, kuma wanda yake sanya mahaukaci wannan aikin a matsayin mahaukaci. Da haka abu na farko sai ka san daga ina za ka karɓa aikinka. An gane ko? Daga ina ne kake karɓan aikinka? A matsayinka na musulmi za ka bauta Allah. Kaga za ka bauta Allah ne kamar yadda Allah da manzo suka shar'anta ko? To tunda kuma iliminka bai kai ka shiga Ƙur'ani, kutsa cikin Ƙur'ani da hadisai na Ma'asumai ba, ka fitar da hukunci. To kaga menene yake a kanka? Ka yi taƙalidi, ka ji me malamai suka ce, ya malamai suka ce ayi alola. Allah ya ce idza qumtu ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. Kaga wannan aya ce da ta yi magana kan alola. To ya kaifiyar alolan nan? To kaga dole sai ka komo zuwa ga su malamai maraji, malamai mujtahidai, su ne za su ce ma to ga kaifiyan alola, ga yanda ya zo Alƙur'ani, ga yanda ya zo a sunna, makamantansu. Ina fata an gane. To Imam yake cewa a sarari ne mutane suna karɓan hukunci ne daga malamai. To idan ko haka ne daga malamai ne, to kai aikin da kake yi na bin waswasi daga wajen wa ka karɓi wannan aikin? Tunda in ka koma duk zantukan malamai suna sukan aikin mai waswasi, wanda yake bin waswasi. Duk in ka koma su littattafan fiqh za ka ga suna sukan aikin waswasi, wanda ke bin waswasinsa. To kaga wa kake bi kenan kai mai waswasi? Da in ka zo alo, in ka zo tsarki sai ka yi kusan awa ɗaya kana tsarkin fitsari. In ka zo alola sai ka ɗauki awa 2 kana alola kawai. In ka zo sallah kabbara ma sai ka Nana ta kabbara sau 5. To wannan Nana ta kake aikin wane ne? A Alƙur'ani ka ga wannan aikin koko a sunna ne ka gani, koko wani malami ne ya ce ka yi haka? Sai ka tambayi kanka wannan. To shine Imam yake cewa malamai suna ganin aikin mai waswasi wanda yake bin waswasinsa baɗila ne, aikinsa ɓatacce ne. Saboda haka in ka yi alola kana bin waswasinka, alolanka ɓatacciya ne. Idan sallah ne ma kai kana bin waswasinka, sallanka ɓatacciya ne. To kaga wanda ya alola da ko sallah ɓatacce har ya mutu haka, kaga za a waye gari shi yana tsammani yana sallah sai ya je lahira ashe ba sallah yake. To shine kuma yake cewa wa inda ma narju, idan kuma muka komo zuwa ga hadisai sharifai da kuma kitabul ilahi, najidu bi anna amalu, za mu samu aikin mai bin waswasi yutabaru min ash-shaytan, ana la'akari ana sanya shi akan aikin shaytan ne. Wa yaj'alu sahibu majunan, kuma yakan sanya ma'abocin wannan mahaukaci. Domin duk in ka dubi mai waswasi to zaka ga ɗabi'unsa yayi kama da na mahaukaci. Shaiɗan ne yake so ya birkita ka, ya wawatar da kai, ya mai da kai abun wasa, da haka sai ya ta wahalar da kai, ya ta wahalar da kai. Imam yake cewa izan innal insana al-aqil, yake cewa idan haka ne lalle mutum mai hankali iza fakkara, idan ya zauna yayi tafakkuri wa tadabbar, yayi tadabburi qalilan kaɗan, qabla an yuhaimana shaytan ala aqli, kafin shaytan ya mame zuciyansa, la wajaba nafsahu iqla, to zai wajabta wa kansa ciruwa daga wannan aiki ɓatacce ɗin. Sai aka ce in kana bin waswasi aikin ka ɓatacce ne, in kana da hankali me za ka yi? Za ka yi aikin ba giwa ne? Kaga ai za ka bar wannan aikin. Aikin da kai ba shi da sakamako, za ka ce maka wannan aikin fa in kai baka da sakamako. Kaga mai hankali zai wannan aikin? Ba zai yi ba. Sai dai wanda bai da hankali zai kawai zai ta yi, zai ta yi kamar mahaukaci. Kaga shi mahaukaci shine sai ya ta aiki, aikin da ba shi da wani amfani, ba zai amfane shi ba, zai amfani al'umma ba, wanda ba shi da hankali. Amma mai hankali da zaran ya fahimci cewa wannan aikin ba shi da wani amfani, ba zai amfane shi ba a nan duniya ma, ballantana kuma a lahira, to kaga mai hankali sai ya ciru da sai ya daina wannan aikin. Wala sa'a fi sabili tasihi amalu, to zai yi sa'ayi ne, zai yi ƙoƙari ya tashi wajen kyautata aikinsa, ya san to wani aiki ne in yayi zai zamo kyakkyawan aiki kuma karɓaɓɓe a wurin Allah. Hatta ya kuna mardiyan inda alhaqqi muta'ali, har ya zamo yarjajje a wurin Allah maɗaukaki, ta yadda an kai aikin zai zamo ka samu karɓuwa. Domin duk aikin da baka yi, duk aikin da bai karɓa a wurin Allah ba, sunan aikin haban mansura, ya zama aikin baban giwa. An san aikin baban giwa ko? Eh? Na?
Ba lada.
Yau aikin baban giwa shine zai babu lada. Haka mutum zai ta yi, zai ta yi, sai ya zo ya kaman inda aka ba da kissan mace wacce mai saƙa, sai ta yi saƙa, ta yi saƙa, ta yi saƙa, ta gama saƙan nan sai kuma ta warware.
Ta zo kuma ta ci gaba ta sake yin saƙa ta abin nan. To aikin baban giwa kenan. Ko mutum ya yi shara, ya share waje fes fes, sai kuma ya ebo dattin da ya shara ya wawwatsa a wurin, ya zo kuma ya abin nan. Kaga wannan shine aikin baban giwa kenan. Mutum ya zamo cewa ya yi aikin da ba shi da wani fa'ida, ba zai samu wani sakamako ba. Don haka wanda yake da wannan, wanda akwai sauran hankali tare da shi, abin da ya zama wajibi a kansa shine maza ya zabura ya nemi wani yaya zai yi aiki wanda yake karɓaɓɓe, wanda zai samu karɓuwa a wurin Allah ta'ala. Wa yajibu ala kulli man yashku fi husul waswasati indahu an yakuna mislun nas al-awwam. To Imam yake cewa zai zama wajibi akan duk wanda yake shakku cewa yana waswasi ko ba shi da waswasi, waswasi ya aure ka ko bai aure ka ba, to abin da yake akan ka shine ka zamo kaman ba'ami. Menene aikin ba'ami? Shine ya koma zuwa ga malamai. Yanzu ba ka da lafiya sai ka ce to bari in haɗa abu kaza abu kaza in sha magani. Wajen wa za ka je ba ka lafiya? Wajen likita. To haka in wasuwasi ya kama ka, kana shakku, to yanzu ni mai wasuwasi ne ko ban da wasuwasi? An gane ko? Wasuwasi ya aure ka ko bai aure ka ba, kamar yadda malaman fiqh suke magana. To sai ka komo zuwa ga malamai. Suka fasara wasuwasi, ya kuma suka fasara cewa wane ne abu kaza wasuwasi ya aure shi ko ya kama shi. Sai wannan shine abin da ya hau kanka, shine abin da Imam yake cewa wa yajibu ala kulli man yashku fi husul waswasati indahu an yakuna mislu nasil awwam fi ardi amalihi ala al ulama wal fuqa. Shine ta hanyar bujuro da aikinka wa malamai faqihai, sai ka nuna to kai ga yanda aikinka yake. To sai ka komo ga littafin risala amaliya na malamai, ka ga ya suka yi bayani. Wal istifham minhum, da kuma neman fatawa, sai ka tambaye su bi an hal ibtala aw bi maril waswasa amla. Sai kai nemi bayani cewa yanzu kai an jarabce ka da cutan waswasi ko ba ka da cutan waswasi. Wani abin da yake kake yi a wajen alola ko wajen sallah ko wajen wani ibada da kake, akwai waswasi a ciki, an jarabce ka da waswasi ko ba a jarabce ka ba. Li'annahu kasiran ma yakunu al-insanu al-waswasi gafilan an hali wa mutaqidan bi annahu mu'tadil. Domin da yawa daga cikin masu waswasi wanda suke da wannan cuta din, to zaka ga sun gafala daga jin cewa suna da wannan cuta. Bilhassan ma suna itiƙadin cewa su fa daidai suke, wa annal akharina ghairu muktarisina bidin, sauran mutane ne ba su da addini ba, shi yasa ba su yin yanda suke. Galiban mai wasu wasi za ga haka, shi yana ganin kaman wato tsananin tsoron Allah ɗinsa ne yasa yake Nana ta alola, ko ya Nana ta ainihin tsarkinsa, ko ya jima wajen abin nan, ko in ya zo sallah sai ya ga Allah Allah Allah, yana ta nanatawa da sauransu. Shi yana ganin tsoron Allah ne galiban. Saboda kamar yadda muka yi bayani, ita cuta na zuciya mai shi baya iya ganewa, ita tana da daɗi ne. Galiban za ga duk wanda yake da cutan zuci, to za ga kaɗan ne wanda suke ganewa suna da wani matsala ɗin. Shi zai ga wani abu ne ma mai kyau a wajen ga mai girman kai bayan yana da girman kai. Yanzu azzalumai ɗin suna ji duk maganar da ake sun ɗauka azzalunci suke. A gaba ɗaukar su suna ganin ma daidai ne suke. Yanzu ba ka ga maganar da ake ta ana kashe mutane kaza, ana kashe mutane, babu security, babu kaza, amma kaga ko damuwa ba su yi ba. Har ma sai su zo su yi wa mutane ƙarya su ce ai komai ya daidaita ma. A gani? Kaga yanzu an yi zaɓen gwamna a Ido ne ko? Suka kai jami'an tsaro nawa? 30,000. Banda fararen kaya. Ba wanda ya san adadin fararen kaya da civil defense. 'Yan sanda ko an ce 30,000. Eh? 31,800 ka gani. Amma ga Zamfara nan ana kashe rayuka, ga Katsina nan an tada garuka, amma ba a kai 'yan sanda ko 5,000 ba. Baka ji an kai 'yan sanda ko 5,000 ba. Gwamna kawai. A wannan ai ana nuna musu ne a ƙarara al'umman sun gaji da su. Eh, ai abin da ya kamata a so mu musu hore ne. A gani?
To shi wanda yake da cuta na zuciya baya ganewa, sai ma ya ji daɗi. Shaiɗan dama abin da shaiɗan yake so kenan, sai ya kai mutum ƙoli ya nuna ma daidai ne kawai, daidai ne kawai, abin da kake daidai ne, sauran mutane su ne ba san me suke ba. Sai ya kai mutum ya sulalo, sai ya ja gefe, sai ya ce inni akhafullah, sai ce shi yana tsoron Allah, sai ya ja ce ba ruwansa. To haka kullum ita cutar zuciya take, shaiɗan ne yake ɗan ita. To Imam yake cewa wanda yake da wannan kaga abin da yake a kansa, wanda ya wajaba a kansa shine ya zamo ba'ami, ya komo ya bijiro da aikinsa ga fatawan malamai mujtahidai, ko ya tambayi malamai cewa yanzu abin da nake yi waswasi ya kama ni, waswasi ya auren ko bai kama ni ba. An gane ko? Wannan shine abin da ya kamata. Imam yake cewa domin mene? Li'annahu kasiran ma yakunu al-insanu al-waswasi gafilan an hali wa mutaqidan bi annahu mutadil. Domin da yawa mai waswasi yakan gafala da halin da yake ciki, ba ma kawai gafala ba, yana ganin cewa shi daidai ne, wa annal akharina ghairu muktarisina bid-din, sauran mutane ne wanda ba su damu da addini ba, shi yasa suke wasa da addini. Walakinahu idza fakara qalilan, sai dai inda zai zauna ya tunani kaɗan, la wajada anna masdar hadha al-i'tiqad, to zai fahimci cewa wannan itiqadin sa da yake ganin shi daidai yake, sauran mutane ba daidai ba ne, huwa shaytan, to daga shaytan ne. Wa ilqa'atil khabisa, yana ga cikin rudi da jifa da shaytan yake jefa tunani a cikin zuciyar mutum, sai ya nuna kowa ba daidai ne, kai ne daidai. Duk abin da mutane suka yi ba daidai ba ne, amma kai abin da kai daidai ne. Shaidan yakan yi wa mutum wannan. Li'annahu yara bi anna al-ulama wal fuqaha al-kibar wa min alladhina yu'minu bi amalihim bi ilmihim wa amalihim, bal wa yakuna mar'il muslimin min fi akhdh al-halal wa haram minhum ya'maluna bima yughayyiru amaluhum. Mun zai rinka ganin cewa manya-manyan malamai da wanda aka yi imani da iliminsu da aikinsu, an san cewa lalle waɗannan malamai ne na Allah. Ba ma haka ba, bal wa yakunu marajil muslim, sun zama manyan maraji'o'i ne a wajen karɓan abin da yake halal da haram, kuma zai ga aikinsu yugairu amalu, ya saba nashi aikin. Walaysa dul qawla anna al multazimin galiban wal ulama wal fuqaha la yahfiluna bid din. Kuma walaysa kun ba zai iya cewa wanda suka yi iltizami da addini ko malamai da faƙihai, ba zai iya cewa ai su ba su damu da addini. Wannan insanu waswasi wahadahu ya taqayyadu bid-din, kuma shi mutum mai waswasi shi kaɗai ne kawai wanda yake ya yi riko da addini. Ba zai iya faɗa masa haka ba, amma zai iya ruɗar da shi. Wanda ma adraka daruratul islahi al-amal, to dan haka a lokacin da shi mutum mai waswasi ya fahimci laluran ya gyara aikinsa, da kala marhalatul amal, to a nan ne sai ya shiga marhala na biyu, sai ya shiga ainihin an shiga fage na biyu kenan. Fage na farko shine mene? Yawa ilimin cutar da ya ka yarda baka lafiya, kuma ka san wa irin cuta yake damunka. Ina fata an gane. To idan ka san wannan, ka san cewa ka yarda baka da lafiya, kuma ka san cutar da yake damunka, sannan kuma ka san irin hatsarin da wannan cutar take da shi, to wannan zai sanya ka ka shiga marhala na biyu, shine marhala na neman magani. Domin za ka tashi ka zabura ka yi aiki. In na zuwa asibiti ne ka je asibiti, in na gaban in ka je gaban malami ne za ka je gaban malami ka tambayi fatawa. An gane ko? To shine Imam ke ce wal umda fi hadhihi marhala, abin da yake jigo a wannan marhala din, adamul ihtimam bil waswas shaytaniyya wal awham allati talqa alaihi, shine rashin damuwa, ya zama kada ka muhimmantar da wannan waswasi na shaytan da wahami da shaytan yake jefa maka, shine umda din. Ita waswasi ko shakku, mai yawan shakku, abin da aka ce kada ya mene, kada ya damu da shakkunsa, kai watsi da shakku. Kana alwala, har ma mun karanta ƙa'idodi, akwai ƙa'idatul jawaz, Kana alola sai ka wanke fuskanka, sai ka wanke hannun dama, ka zo wanke hannun hagu sai ka ce na wanke fuska na ko ban wanke ba? Me abin da za ka yi, me wazifanka nan? Sai ka wanke, sai ka wuce kawai, ka wanke, sai ka manta da wannan. To shine yake cewa umda a nan a marhala na biyu shine kada ka damu, kada ka yi la'akari da waswasinka, kada ka yi la'akari da wannan wahami da shaidan yake ce ma ai baka yi kazan nan ba. Fa masalan idza kana mujtahidan, idan misali idan mutum mujtahidi ne wa mubtaliyan bil waswasa fil wudu, kuma yamo an jarabce shi ko ya jarabcu da waswasi a alwala, falyatawadda ma gurfatin wahida, to ya alwala da kwamfata ɗaya kawai. Raguma waswasatin shaiɗan, ta duk da cewa shaiɗan zai masa waswasi, to kawai ka yi alwala da kwamfata ɗaya. In shaiɗan waswasu ya ƙuri bi anna hadha al-amal laysa bi sai, domin shaiɗan zai maka waswasi ya ce wannan aikin da kai ba ingantacce ba ne, ba sahihi ba ne. Walakin wajihu bi anna amali law lam yakun sahihan lawajaba an la yakun amalu rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa la'imatu at-tahirin alaihi salam wal fuqaha jami'an sahihan. To an sai mutum ya fuskanci shaidan da cewa aiki na law lam yakun sahihan, inda bai kasance sahihi ba, to da zai zamo aikin manzan Allah da'imatu tahirin shi ma bai zamo sahihi ba. Li'anna rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa la'imatu tahirin qad tawadda'u fi fatratin tawila taqrubu min 300 sana. Yake sai kai ka faɗa wa shaidan nan, imam yana faɗa maka yadda za ka yi magana da shaidan ne. An gane ko? Yadda za ka yi yaƙi, ka yaƙi shaidan ne. Sai ka faɗa wa shaidan cewa ai manzan Allah da a'imatu tahirin sun yi alwala na tsawon shekaru mai yawan gaske, tsawon shekaru kusan 300 ma. Domin ka ɗauki daga manzan Allah zuwa Sahibul Asman kusan shekara nawa ne? Kusan shekaru 300 ko ma sama da haka. Wa kanat kayfiyatu wudu'i jami'in, kuma yanayin alwalansu ga baki ɗaya wahida, iri ɗaya ne. Fa iza kana amaluhum batilan, dan haka idan aikin su ɓatacce ne, falakun amali batilan, to ni ma aiki na zama ɓatacce. Saboda da wa kai koyi? Kai koyi da manzon Allah. Nan zan ƙara bayani. Abinda imam yake cewa mana a nan shine cewa umda jigon magance waswasi na shaiɗan shine rashin damuwa da waswasin, watsi da waswasin. Kada ka aiki da abin da zuciyanka take ce ma baka yi ɗin nan ba, sai ka ɗauka ka yi. An gane ko? Har imam yake cewa to in mujtahidi ne ya zamo ya samu kansa a cikin wannan lalura na waswasi, domin shi waswasi kowa ma zai iya samu, kada ka ɗauka mujtahidi ma ba zai iya abin nan ba, ba ame zai mujtahidi zai samu me ma zai iya samu. To shine imam yake cewa idan mujtahidi ne ya zamo ya jarabtu da waswasi, fa masalan idan kana mujtahidan wa mubtaliyan bil waswasa fil wudu'i falyatawadda ma'a garfatin wahida. Anan sai ce sai ya alola da kwamfata ɗaya na ruwa. Ruguma waswasatu shaiɗan, duk da waswasin da shaiɗan zai masa, yayi ɗauki, yayi ƙoƙari yayi alwala da kwamfata ɗaya na ruwa. Imam yake cewa in kai haka, inna shaytani waswasu, zai maka waswasi, zai dawo ya ce maka bi anna hadha al-amr laysa bi sai, wannan alwalan da kai ba ingantacciya ba ne. Ya za ka yi alwala da kwamfata ɗaya? Ai zai iya ma wanke fuskan kai ma da kai ruwa bai game ba, hannunka ma kaza, zai dinga kawo maka wannan. To imam sai ya ce to ga amsan da za ka bashi. An fahimta ko? Shine yake cewa walakin yuwajihuhu bi anna amali, sai ka fuskance da wannan maganin cewa aiki na da na yi na alwala da kwamfata ɗayan nan, law lam yakun sayin, ko da bai wato in bai kasance sahihi ba, to wala wajaba Allah ya kuna amalin rasul, to zai wajabta cewa aiki manzon Allah da a'imatu tahirin da manyan malamai, to zai zama su aikin su bai zama sahihi ba.
Saboda manzon Allah da a'immatu tahirin da manyan malamai, alwalansu da suka yi alwala da kwamfata ɗaya ne. To da idan aiki na ɓatacce ne, idan aikin manzon Allah da ya yi ɓatacce ne, to ni ma aiki na ya zama ɓatacce, tunda duk aikin ka zai kai na manzon Allah ne. Wajen wa ake karɓan aiki? Daga manzon Allah. Bayan manzon Allah sai a'immatu tahirin, bayan su kuma sai malamai. Gane ko? Saboda haka kai kuma kayi ƙoƙari ka yadda malamai ne suka ce, ko kayi koyi da a matsayinka na mujtahidi, kayi koyi da fatawa, kayi koyi da manzon Allah ne ko da a'immatu tahirin. To haka kai ba ruwanka. An fahimta wannan ko? Da haka in ya sa ma wasu cewa aikinka bai yi ba, to sai ka tambaye shi, wannan yadda ne a walan haka manzon Allah yi? To in haka ne, to shikenan, a je kar aiki na ya zamo karɓaɓɓe in dai na yi koyi da manzon Allah. Shine kuma Imam yake cewa ina kenan?
وكان كيفية وضوء.
Eh, wa kana kayfiyatu wudu'i jami'ihim wahida, kuma kaifiyan alwalansu gabaki ɗaya kaifiya ɗaya ce. Bai za kana amalun batilan falyakun amali batilan aidan. Dan haka idan aikin su ya zama ɓatacce, to ni ma aiki na ya zama ɓatacce. Wa iza kunta muqallidan, to nan dangane da mujtahidi kenan. Nan ya ba mu magani ko hanyar da mujtahidi zai magance waswasinsa. An gane ko? To sai na biyu, ba'ame kenan, mu kenan. Saboda haka wa iza kunta muqallidan li mujtahidin, idan kuma kai ka zamo muqallidi ne ga mujtahidi, to fa ajib shaytan, shi ma ba zai barka ba shaytan. To ai yanzu a lokacin da kai ba ta yi ba daidai ba, ya kamata ka sake wanke ka yi kaza. To sai ka bashi amsa bi annani amalu ala wudu'i fatawal mujtahid, ni fa aikin da na yi na bi fatawan malami mujtahidi ne. Bai za ka wudu'i batilan, da haka in ka ce alwala na ɓatacce ne, fala yukhizi bi rabbi alaihi, Ubangiji ba zai kama ni ba. Daman Allah ya ce mu bi malamai ne. Saboda haka kuma yanda ne alwalan nan na bi fatawan malami ne, haka Ubangiji ba zai kama ni ba. Wala tukunu alaihi hujjatu, ba zai zama akwai hujja a kaina ba. Wannan sai ka bashi amsa ne, domin daman shi shaidan wani lokaci sai kana masa raddi, ba ma wani lokaci ba, a koda yaushe shaidan yana buƙatar ka masa raddi. Idan shaidan yana kusantanka, yana sa ka abu, kana masa da'a, to shikenan. Kwata ko da da kitan idanu, kada ka shaidan da'a. Wannan shine abin da ya kamata. Shi yasa ma malaman tarbiyya na nafs ka ce wani lokaci ma an shaidan ce ma kaza, sai ka ce naki, ka yi furuci. Shi yasa kuma aka ce mamaci in ya zo garara matalqini, amma aka ce ka ce la ilaha illallah, ka ce la ilaha illallah. An ka ce masa la ilaha illallah, lokacin da kake ce masa ya ce la ilaha illallah, shi ma shi yana cewa ka kafirce, sai ya kawo masa wani abu da zai kafirce. To shi kuma a lokacin in Allah ya bashi ƙarfin hankali da ruhi, sai ya ce masa ba zan kafirce ba. To kai kuma nan kana cewa ce la ilaha illallah, shi ko baya ganin ka, ya riga ya fita ma daga wannan duniya, yana wata duniya ne suna fafatawa tsakaninsa da shedan. Shedan da mai alƙawari sai ya batar da duk 'ya'yan Adam. To kaga shi yana magana da shedan, kai kuma nan kana cewa ka ce la ilaha illallah, sai ka ji ya ce ba zan ce ba. Kaga hankali ya tashi, sai ya ce la ilaha illallah, sai a soma kuka, iyali a ce kaga an ce masa ma ya ce la ilaha illallah, ya ce ba zai faɗa ba, zai mutu kafiri kenan. Alhali kuma shi ma bai san ma kuna wajen. Shi yasa aka ce talqini ba za ka ce ba, sai dai ku ji kana la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, la haula kana abin nan Muhammad. To lokacin da yake duk maganar da yake yi, hankalinsa zai komo jikinsa, sai ya ji wannan kalma da kake faɗa masa. Dama yana kan kalma ɗin. To sai ga bayan ya gama fafatawa da shi, sai kuma sai ya faɗi wannan kalma ɗin. To amma kana cewa ka ce, ka ce, to shi kuma yana fafatawa ne, faɗa da shaidan, zai ce masa ba zan yi ba. To ko da ma ba a gargara ba, shaidan ya zo maka da wasi ya ce kai kaza, sai ce naki, to sai ya ji kunya, sai ya gudu. In yayi maka ɗaya, biyu, uku, duk kana inkarinsa, to sai ya ce wannan kafi ƙarfinsa. Amma in yanka kai shuru, kai masa da'a, goma ya zago ka masa da'a, jima ya zago ka masa da'a, to shikenan ya samu wajen zama, ya samu muridi kenan.
To Allah ya tsare mu. To Imam yake cewa a wai za auqaka shaytan al-mal'un fi shakk qailan bi anna al-mujtahid lam yaqul hakaza fabtaha risalatahu al-amaliyya wa ta'akkad min sihhati al-amal. To shedan saboda dai ya batar da kai zai ce to in ka ce ka bi mujtahidi, to ai ba haka yake ba a risala, ba haka mujtahidi ya faɗa. To Imam yake cewa shikenan, sai ka ce to shikenan, bari in ɗauko littafi, bari in ɗauko risala. Sai ka ɗauko risala ya ka duba, ko kuma to bari in je in tambayi malami wanda ya sani. Sai ka je ka tambayi malam, ga kaza, ga wani matsala, yaya? In ya faɗa ma shikenan, sai kai watsi da abin nan. An gane ko? Yake cewa fafta risalatu al amaliya, sai ka buɗe risala amaliya na shi musaidi, wa min sihatul amal, sai ka tabbatar da ingancin aikinka. Fa iza lam ta'aba bi ilati iddatu marat, idan baka damu da wannan waswasinsa ba, da inda yake zai dinga ingiza ka, baka damu da shi ba, zai gozo ma gobe, jibi ma ya zo ma, gata ma ya zo ma, duk sai kana watsi da shi. Wa amilta ala khilafi ra'ayi, sai zamo kana aiki sabanin ra'ayin shaidan, gada ayisan minka. To sai a waye gari sai ya ce to wannan fa yafi ƙarfi na, ya gano ni. Sai shaidan ya ce to lalle ka gano shi, sai ya watsi, ya san cewa yanzu ma an ya ci gaba da bunka zai bata lokacinsa ne, sai ya barka. Wa narju an takuna al mu'alija an nihaiya limardika, sai muna fatan sai ya zamo maganin wannan cutar naka sai ta kawo ƙarshe in ka ɗauki wannan mataki. Kama warada hazal ma'ana fil ahadith sharifa, kamar da aka rawaito wannan ma'ana cikin hadisai sharifai. An kafi bi isnadi an Zurara wa Abi Basir qala, Zurara da Abi Basir duk sun ce qulna lahu, mun ce da shi, a rajulun yashukku kasira fi salatihi la yadri kam salla wala ma baqi alaihi. Sun tambayi Imam cewa mutum ne yana yawan shakku a sallansa, bai san raka'a nawa yayi ba, raka'a ya rage a kansa. Ƙala, sai Imam ya ce yu'i, ya sake sallansa. Qulna lahu, sai muka yi da shi, fa innahu yaksuru alaihi zalika, wannan tunanin shakkun yana yawaita a kansa kusan duk sallah an yayi. Kullama ada shak, duk lokacin da ya sake shakka sai kuma ya shakku. Ƙala yandi fi shakki, sai ya ci gaba a cikin shakkunsa, kada ya damu da shakkun kenan. Summa ƙala la tu'awwidu al-khabis min anfusikum, kada ku saba ma wannan gurɓatacce wa kawukanku, kada ku saba wa shaidan al-khabis. Ka gani? Al-khabis shine shaidan. To kada ku yarda ku saba wa shaidan ya zama yana zuwa kawukanku. Binaqdi salati, ta hanyar warwarewar sallanku. Fatud'imuhu, sai ya zamo cewa fatudmi'uhu, sai ya zama cewa kun sa mishi ƙauna na cewa za ku masa biyayya, zai rinka zuwa. Fa inna shaytana khabisun, domin shi shaidan wato khabis ne, ya atalu lima uwida, yakan komo ne, yakan saba ga abin da aka saba mishi. Saboda an ka saba kana masa biyayya, to kullun zai zo. Shi tamkar kare ne. Kare duk inda ya san wannan jojin ana zubar da abinci da ƙashi, kullun zai zo wannan wurin. To haka Iblis yake. In ya san zuciyanka akwai wajen da zai dan samu dan biyayya kaɗan, to kullun zai zo maka. To kada ka saba, in ji Imam. Falyan bi ahadukum fil wahami, haka ne ko? Wala wa sai ɗayan na sai ɗayan ku ya zamo ya ci gaba a cikin wannan. Wala yuksiranna naqd salat, kada ya yawaita ainihin warware sallansa. Fa innahu idza fa'ala zalika marratin, domin shi idan ya aikata haka sau da yawa, lam yaqud ilayhi shakku, to shakkun nan ba zai zo masa ba, shakku zai rabu da shi. Qala Zurara, sai Zurara ya ce, summa qala inna ma yuridu al-khabisu an yuta. Sannan sai ya ce wa Zurara, ka sani fa wannan shaidan al-khabis nan yana so a masa da'a ne fa. Fa iza usiya, idan aka saba mishi, lam yaqud ila ahadikum, to ba zai dawo kuma ga ɗayan ku ba. So da kullun shaidan in ya ce kai yamma sai kai gabas, in ya ce ka yi kaza sai kai akasinsa. Shi yasa kullun maganin cuta na zuciya ana yin akasinsa. In ya sa maka girman ka cewa kai wane, In ka zo cikin mutane ka zauna gaba gaba, to sai in ka zo cikin mutane sai kai akasin, sai ka zauna can inda ma ba ya tsammani, to zai rabu da kai. Ko ana tafiya ne ya dinga ingiza ka wuce gaba domin ku ne manya manya, ina fatan an gane, to sai ka yi akasinsa, sai ka ɗauki kanka ba komai ba ne, domin yana so ne duk abin da yake so yana so ya kai ka ne ya tura ka sama sai ka faɗo sai ya ma dariya, yana so ya kai ka ya baro ne. To shi akasin ainihin cututtuka da zuciya kenan. Wa bi isnadi an Abi Jafar alayhi salam qala idza kasura alayka sahau fambi fi salatika fa innahu yushiku an yada'aka innama huwa min ash-shaytan. Imam Baqir salawatullahi alaihi yana cewa idan shakku mantuwa ya yawaita gare ka, ka zama mai yawan mantuwa, to ka ci gaba da sallanka, kada ka damu da mantuwanka. Fa innahu yushiku, domin ya kusa mantuwan nan ya rabu da kai, domin mantuwa, yawan mantuwa da sahau da waswasi daga shaiɗan ne. Saboda haka idan ya zama kana yawa mantuwa, to rabu da wannan, ka ci gaba da sallanka. Wa min al-wuduh bi makan annaka idza khalafta shaytan fatarata min az-zaman wa lam talqa balan liwasawisi lan qada adama'uhu. Imam ke to a sarari ne yake a wannan wuri. Duk lokacin da ka zamo kana saba wa shaiɗan na tsawon zamani, ya zo maka ka ƙibinsa, gobe ma ya zo maka ka ƙibinsa, jibi ma ya zo maka ka ƙibinsa, gata ma haka, duk kana saba mishi, ka nuna baka ma damu da waswasinsa ba, to a ƙarshe dole zai yanke tsammanin cewa fa yanzu kan ka masa tawaye, ka fi ƙarfinsa, ka gano shi. An gane ko? Sai ya yanke. Wa'adat dumaniyatun wa sukun fi ila nafsika, wa gari nutsuwa da sukuni sai ya komo zuciyanka, domin ya fita daga zuciyan. Walakin fi gudun ayamu tasdiqika li shaytan tadarra ila sahatil haqqi muta'al waltaja. Imam yake cewa amma a lokacin da kuma kake ƙoƙari ka fafata da shi shaydan, to kuma sai ka kankanta ga Allah subhanahu wata'ala, waltaja ila zati, ka komo ka fake zuwa ga zatin Allah muqaddas, sharrul mal'un wa sharrun nafs, ka nemi taimako da kariya daga kan wani tsinanne iblis, kuma sharrin nafs, amma domin su ne suke haɗuwa su jefa ka wannan. Wasta'iz billahi minhu, ka nemi tsarin Allah daga wayannan, wa huwa yu'inuka alayhi, lalle Allah zai taimake ka. Kama warada fil Kafi al'amr bil isti'az min shaytan, kamar aka rawaito a littafin Kafi ainihin umarni da neman tsari da shaytan. Da ne za mu zo wannan babi din. Bi isnadi hadisi na ƙarshe a wannan babi ko fasali, wanda kuma shine ƙarshen wannan sharhi na hadisi na 25, Imam ya kawo daga Imam Jafaru Sadiq, yana cewa bi isnadi an Abi Abdullahi alayhi salam qala atalun annabiyya sallallahu alaihi wa alihi wasallam faqala. Imam Jafaru Sadiq ya ce wani mutum ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam sai ya ce ya Rasulallah
صل على محمد وآل محمد.
Yace ya manzan Allah, ashku ilayka ma alqa min alwaswasati fi salati, ina kukan abin da nake gamuwa da shi na waswasi a sallah na ya Rasulallah, hatta la adri ma sallaitu min ziyadatin aw nuqsanin, har an kai yanayin da bana sanin ƙari ne ko na rage ko na yi ragi ne a sallah na. Cikin damuwa da shakku har bana sanin ƙari ne ko ragi ne. Faƙala, sai manzo Allah ya ce iza da kalta fi salatika, idan ka shiga sallah, fad'an fakhizaikal aisar bi izbukal yumna almusabbiha, yake cewa sai ka tsokari cinyanka na hagu da ɗan yatsanka na dama na wanda kake ainihin musabbiha ɗinka, wannan kenan, an gane ko? Yau sai ka tsokari, sai ka wato kaman ka caki, ka tsokari cinyanka na hagu. Sun maƙul sai ka ce bismillahi wa billahi tawakkaltu ala Allah, a'udhu billahi sami'il alim minash shaitanir rajim. Sai kai wannan, fa innaka tanharuhu wa tadruduhu, domin kai zaka kore shi Zaka masa tsawa, zai zamo kamar tsawa ne gare shi, kuma zaka kore shi. Walhamdulillah awwalan wa akhiran wa zahiran wa batinan, wa salatu wa salamu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Wannan suna daga cikin ainihin hadisi da Imam ya kawo a wannan fasali ko hadisi na 25 wanda ya sharhin su, wanda insha Allahu kafin mu shiga hadisi na 26 za mu, kamar yadda muka saba, za mu kawo a bayani akan na farko, wane ne shaiɗan, an gane ko? Sannan wani hanyoyi ne yake bi ya ɓatar da mutum, wanda yake daga cikin hanyoyin ne shi ne Imam ya kawo mana akwai waswasi. Kullum mukan yi bayani, kada ka ɗauka kai mai addini kana sallah shaiɗan zai zo ce maka ka bar sallah. A sallanka ne zai ɓata maka sallanka ko ya ɓata maka lola, ta yadda za a waye gari sallah wa ake wa sallah? Ana wa Allah ta'ala ne, Allah ne ya umarni. To sai a waye gari kai ba kana bin ba kana wa Allah ba ne, sai a waye gari kana biyayya ne wa shi shedan. Kuma sai ba za ka san wannan ba in ba ka bi matakan da ya kamata ba, sai an je lahira sai ka ga ashe kai ba Allah kake bautawa ba, mutum yana bautan shedan. Shi yasa Imam yake cewa waswasi gashi mutum zai ga kaman abu ne sassauƙa, amma yana ga cikin cuta mai halakarwa, halakarwa na har abada, ya taɓar da mutum taɓewa na har abada. Allah ya tsare mu. Da haka sai mutum ya ɗauki matakai. Insha Allah kamar yadda muka yi bayani, za mu kawo mu yi ta'arifin wane ne ma shaiɗan, sannan menene manufan shaiɗan gare mu. Duk da yake a wasu jalsosi mun ɗan tattaɓo wannan ko, amma insha Allah saboda mu kammala shi wannan zai zama cewa ko da babu laifi shi nanatawa ma zai ƙara tabbata. Mu taɓo mu yi bayani akan abin da ya shafi ainihin meye manufan shaiɗan ga ɗan adam, sannan kuma wani hanya yake bi ya cimma manufansa akan mu shi mutum, shi ɗan adam, wanda an tsine wa shaiɗan ne, an bar da shi ƙasa daga matsayin da yake da shi saboda wane? Saboda baban Adamu. To wace manufa yake so? Kamar da kullum muke bayani, shi manufansa shine a fasa ko ya rasa. Tunda Allah ya ne masa, to shi ma yana so kai ma ka zamo cikin mabiyansa wanda Allah ya tsine musu. Allah ya tsare mu. To an insha Allah zai zamo za mu tsaya a wannan muhalli, da fatan abubuwa da muka karanta ya zame ya amfane mu duniya da lahira. Abubuwa da kuma muka yi na kuskure, Allah ta'ala ya gafarta mana ya kuma ba mu ikon gyarawa. Wa sallu ala Muhammadin wa alihi a tayyibin.